Ake ta magana wai waɗannan ƙungiyoyin su dawo su sake haɗewa, ba ma ƙin a zo a haɗe, amma abin da muke ƙi shine haɗin baki. Suna nan sun shahara, suna nan wasu suna ta kira a zo a haɗe, a bar wannan ɓarakar, ba daidai ba ne. Rabuwa kowa ya san ba daidai ba daɗi, kuma rabuwa ba alkhairi ba ne. Amma tambayar shi ne, mun ji za mu zo a haɗe, a haɗe a kan me? Shin za mu zo mu haɗe kuna nan kuna ƙin ƙiyayyar sahabban, kuna nan kuna ƙiyayyar hadisan annabi da sun inganta, kun ƙi ku yi aiki da su? In kuna son mu haɗe, ku riƙa yin sallama biyu, don hadisin sallama biyu ya inganta, ya tabbata. Ku riƙa riƙe hannu a sallah mu gani tun kafin a zo a haɗe, don riƙe hannu a sallah hadisin annabi ne kuma ya inganta. In kuna son mu haɗe, ku riƙe ɗaga wandunan ku kuna sama, kamar yadda annabi ya ce suturar mumini nisfu sa. Yaya kun yi watsi da hadisan manzon Allah, kun yi watsi da karantarwar manzon Allah, kuna bid'antar da tahajjud da abubuwan da suka inganta da annabi, kuma ku zo ku ce mu haɗe? Haɗewa kuke so mu yi a alkitabu wa sunna ko a bakin kuke yi? Izala da sunan sunna su suna nan akan malikiya, ko za a mutu ko za a yi rai. Wannan kuskure ne, kuma ƙarya ne, ba malikiya kuke bi ba. Ko malikiya suke bi? Ba malikiya suke bi ba. Dan a malikiya akwai riƙe hannu, akwai ɗora dama akan hagu, a ɗora akan ƙirji, akwai a malikiya, ko kuma ba kwa yi. Akwai kuma a malikiya, hatta a muwatta'u ta Imamu Malik akwai. Imam Malik ya ruwaito, gashi nan. A malikiya ba malikiya ba ne take wando, ku kuma kuna take wando, kuma kuna koyan kanku ahlus sunna. Wannan duk ya saba wasu abubuwan ga sunan san rai. Inda tahajjud ɗin nan, kwanan nan fa wani cikin su waɗannan yan gargajiyan, kwanan nan wani cikin su ya ce wai da tahajjud da taron maulidi ɗaya ne. To shi ma wannan malikiya ce ta karantar? Son zuciya, ba malikiya kuke bi ba, son zuciya kuke bi. Kuma mu ba munafikan addini ba ne wallahi, tun da karatu ne ya biyo ta kai sai mun faɗa. Tahajjud fa annabi yayi, sahabban annabi sun yi, amma saboda son zuciya wai mutum ya ce wannan wai wannan wai bid'a ne, bid'a ne, kuma ya ce matsayinsu guda da maulidi. Sannan tahajjud aya nawa muke da ita a cikin alqur'ani da take magana tahajjud? Hatta kalmar tahajjud din sai da ta zuwa qur'ani. Wa min al-layli fatahajjar bihi. Wanda in kashe ka aka ka kawo ayar maulidi ba ka iya kawo ta da lafazin kalmar maulidi, amma ya ce duk abu guda ne saboda son zuciya da kuma sunan bin mazhabar malikiya. Da haka ba 'yan malikiya ba ne, 'yan son zuciya ne. Son zuciya ne kawai. Sallama ɗaya a sallah ka riƙe kai kullum sallama ɗaya za ka yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma malikiya ce? Wala ba malikiya ba ce. Eh? Assalamu alaikum. Wala ba malikiya ba ce. Wannan son zuciya ne. Kuma ko da ya tabbata malikiya ce, in dai hadisi ya inganta, me naka na bin na barin hadisi ka bi malikiya? Me naka na barin hadisi ingantacce ka bi malikiya? Akwai shi wannan baban bolan fa, shi ma yanzu azumin nan da muke ta yi na sittin Shawwal, ya ce wannan shi ma azumin na sittin Shawwal bai inganta ba. Me dalili? Maimakon ya ce maka hadisan ne da suka zo da maganar sittin Shawwal dukkaninsu ne, ya ce maka da'ifai ne, sai ya ce saboda a fatawar a hadisan malikiya gaba ɗaya babu hadisi, gaba ɗaya hadisan malikiya da tafan malikiya babu hadisi. Da haka su ba su yadda ba tunda bai zo a hadisan malikiya ba. Dan ya inganta a Bukhari ko a Muslim ko Ibn Majah ko Tirmizi ko Nasa'i ko Abu Dawud, to wannan babu ruwansu da shi tunda babu a malikiya. Wannan ba shine malikiyar da Malam Abubakar Gumi yayi ba. Ku son zuciya ne kuke yi, ku ƴan biyan san rai ne.
Shi yasa zaka gane malikiyar su daban, ta Malam Abubakar Gumi daban. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi. Kullum waye ya sa karatun littafin Sahihul Bukhari? Idan Malam Abubakar Mahmud Gumi yana da ƙiyayya da hadisan Annabi, zai sa karatun Sahihul Bukhari? Malam Abubakar Mahmud Gumi kullum taken karatunsa in ya zo karatun Sahihul Bukhari sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya gawa. Ashe duk ba su gane wannan karatun ba. Waɗanda fa suke waɗannan abubuwan na son zuciya a lokacin da Mahmud yake faɗa wannan suna zaune, yana cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya gawa ga al'umma musulmi. Shi yasa da ake ta magana wai waɗannan ƙungiyoyin su dawo su sake haɗewa, ba ma ƙin a zo a haɗe, amma abin da muke ƙi shine haɗin baki. Suna nan sun shahara, suna nan wasu suna ta kira a zo a haɗe, a bar wannan ɓarakar, ba daidai ba ne. Rabuwa kowa ya san ba daidai ba daɗi, kuma rabuwa ba alkhairi ba ne. Amma tambayar shi ne, mun ji za mu zo a haɗe, a haɗe a kan me? Shin za mu zo mu haɗe kuna nan kuna ƙin ƙiyayyar sahabban, kuna nan kuna ƙiyayyar hadisan Annabi da sun inganta, kun ƙi ku yi aiki da su? In kuna son mu haɗe, ku riƙa yin sallama biyu, don hadisin sallama biyu ya inganta, ya tabbata. Ku riƙa riƙe hannu a sallah mu gani tun kafin a zo a haɗe, don riƙe hannu a sallah hadisin Annabi ne kuma ya inganta. In kuna son mu haɗe, ku riƙe ɗaga wandunan ku kuna sama, kamar yadda Annabi ya ce suturar mumini nisfu sa. Yaya kun yi watsi da hadisan manzon Allah, kun yi watsi da karantarwar manzon Allah, kuna bid'antar da tahajjud da abubuwan da suka inganta da Annabi, kuma ku zo ku ce mu haɗe? Haɗewa kuke so mu yi a alkitabu wa sunna ko haɗe baki kuke yi? Da haka mu ba ma goyon bayan a zo irin bakin da ai a baya. Allah ya gafarta wa Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, ba dan ya rasu ba. Bayan an haɗu an rabe ya zo ya karatu, ya ce dama kallon mutane ya yi, ya ce bai yiwuwa mutum ya kafirta ka shekara da shekaru, baya bin ka sallah, baya cin yankanka, bai yadda kai dan uwansa ba ne, bai yadda kai mai sallah ya amsa. Kawai rana ɗaya sai a zo a ce in kai yanka ba zai ci ba. Kawai rana ɗaya a zo a ce an haɗe. Ce ya kamata in za a haɗe a sharadi ya gamsu abin da yi a baya kuskure ne. Shi ya fito ya gaya wa duniya, na kafirta wane ba bisa haƙƙi ba, na zalunci wane ba bisa haƙƙi ba, da na ce ba a cin yankan shi ƙarya nake yi. Ya fito ya ƙaryata kansa da kansa. Mutane sun yi watsi da sunnonin manzon Allah shekara da shekaru. Shin yanzu waɗannan sunnonin da mu muka fahimta sunnonin Annabi ne ingantattu, su suka yi watsi da su, mu ne akan daidai, su ne akan kuskure, ko kuwa su waye akan daidai? Ya kamata mu fara tattaunawa tukuna kafin mu zo mu haɗe. Amma wani sai ce wai a zo a haɗe, wai mai riƙe hannun shi riƙe, mai saki saki. A wannan kaga yaudara kai, wannan yaudara kenan. To ba za a ƙara irin wannan haɗewar ba, kuma ba ma buƙatar ta. Lakum dinukum waliya din. Mu je karatu. Wanda duk zai mutu ya daɗe bai mutu ba. Ina ne? Ban ji ba. Rubuce-rubucen ga